Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a, assalamu alaikum. Akwai taro da Islamic Forum ta Najeriya ta kirawo a babban ofishinta da ke Farm Center a jihar Kano domin tattaunawa akan matsalar Samowa, wanda kuma aka sake yin taro na biyu a ranar Alhamis 11 ga watan 7 2024, wanda ya samu halartar mutane daban-daban, har da abokan zamanmu mabiya addinin Kirista. To, a yin shimfiɗa, wato jawabin bayan taro, akwai rattaba hannu kan yarjejeniyar Samowa a ɓoye da gwamnatin tarayya ta Najeriya ta yi, bayan a baya ta sanar da al'ummar ƙasa cewa ba ta ma halarci taron ba, taron da aka rattaba hannu kan yarjejeniyar ba. Hakan ya haifar da zazzafan cece kuce a cikin al'umma. Wani abin da ya ƙara dagula lamarin shine cewa labarin yadda Najeriya ta rattaba hannu kan yarjejeniyar ya fito fili ne a kwanan baya, a lokacin da wasu sassan kafafen yada labarai da sauran jama'a wato suka yi ƙoƙarin samun cikakkiyar fahimta tare da bayani dalla-dalla akan sharuɗan yarjejeniyar da kuma abubuwan da suka shafe su. Wannan ya jawo muhawara mai tsanani tare da samun bayanai masu saɓa wa juna game da manufar ƙudirin yarjejeniyar. Bisa la'akari da haka ne ƙungiyar Islamic Forum ta Najeriya ta kira taron masana da jagororin al'ummar ƙasa, wanda ya haɗa da mabiyan addinin Musulunci da ma Kiristoci, don tattauna batutuwan da ke ƙunshe a wani yarjejeniya ta Samowa da kuma tasirinsu akan addininmu da al'adunmu. Bayan sauraron masana kan lamarin ta fuskar shari'a, zamantakewa da addini, ra'ayin mahalarta ya haɗu akan cewa duk da cewa yarjejeniyar bata ambaci lafazin wato na LGBTQ+ a fili ƙarara ba, amma akwai lafuza da dama a cikin ɓangarorin yarjejeniyar da za su samar da mafaka tare da buɗe ƙofa ga wasu fanɗararru da masu muguwar manufa ga al'ummanmu su yi amfani da yarjejeniyar da aka kulla don cutar da kyakkyawan ɗabi'unmu da rusa mana addini da al'adunmu. Abin lura, abin farin ciki shine mun lura cewa bayan tattaunawa mai zurfi an samu fahimtar juna tsakanin Musulmi har da Kiristoci da dukkan ƙabilun wannan ƙasa mai albarka waɗanda suka halarci wannan taro da wakilansu akan ƙin amincewa da duk wani abu da ke ba da wata dama komai ƙanƙantar domin tallata waɗannan munanan ɗabi'u na luwaɗi, maɗigo da dukkan ɓarnar da aka ɓoye ƙarƙashin lafazin LGBTQIA+ a cikin al'ummarmu. Matsaya. A ƙarshen taron an ɗauki matsaya kamar haka. Taron gaba ɗaya ya yi Allah wadai da duk wani yunƙuri na shigo da al'amuran luwaɗi, maɗigo da sauran munanan ɗabi'u da ke ƙunshe a LGBTQAI+ cikin al'ummarmu ta kowace hanya. Na biyu, taron kuma ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta janye hannunta daga yarjejeniyar Samowa ba tare da ɓata lokaci ba. Na uku, taron ya shawarci gwamnatin tarayya da na jihohi cewa lalle ne su riƙa tuntuɓar juna tare da sauraron ra'ayin 'yan ƙasa na gaskiya game da duk wani al'amari mai mahimmanci, musamman wanda ke da alaƙa da addini da zamantakewa da ilmantarwa, kafin mu shiga ko sanya ƙasarmu a ciki. Na huɗu, lalle iyaye da malamai su ƙara bibiya game da tarbiyyar yaransu tare da sa ido akan irin abubuwan da ake yadawa a kafafen sadarwa na zamani domin daƙile dabaru da makircin da ake yi don tallata wannan mummunar ɗabi'u ko mummunan ɗabi'u a cikin al'ummarmu ta kowace hanya. Abu na biyar, lalle a samar da hukuma da za ta riƙa bibiya da tantance duk wasu NGOs da ke shigowa ƙasar nan tare da tabbatar da ba a sa cikin masu tallata munanan aƙidun LGBTQA a wannan, wato IA a wannan ƙasa ba. Abu na shida, a dage da addu'a da neman taimakon Allah da kariyarsa daga dukkan makircin da ake kullawa wannan al'umma tamu.
Wannan shine wato a bayanan da wannan taro wato ya fitar sakamakon tattaunawa da aka yi akan wannan wato dambarwa. Kuma a ƙarshe muna godiya ga gwamnatin jihar Kano da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya ƙi amincewa da duk wata ƙungiya ta NGOs da kowane irin suna ta shigo Kano, da kowane irin al'amari ta zo da shi, da kowane irin taimako take so ta bayar, sawa'un waɗanda suke hulɗa da ƙungiyoyin mata ne ko ƙungiyoyin yara ko ba da tallafi ko gine-gine ko ɗaukan aiki ko raba tallafi ko ayyukan jin ƙai, mutukar suna da wannan aƙida ta goyon bayan 'yan maɗigo da 'yan luwaɗi da masu auren jinsi, wannan an haramta ayyukanta a jihar Kano. Yanzu haka mun ɗago ƙungiyoyi da dama, kuma lalle mun ba su umarni, mun sa musu ido akan cewa lalle su kwashe ina su ina su ba tare da ɓata lokaci ba, su bar jihar Kano. In ba haka ba, duk wata ƙungiya da take da alaka da wannan muka ga ta ci gaba da yin activities a Kano, kamar da mai girma gwamna ya umarci hukumar Hisba kuma ya ɗora mata nauyi, lalle ta daƙile duk wata ƙungiya da ta zo Kano da nufin ta yaɗa wannan aƙida ta 'yan maɗigo a wannan jiha tamu ko masu auren jinsi. Da haka muna kira ga al'umman jihar Kano gabaki ɗaya da su ba ma hukumar Hisba haɗin kai da goyon baya domin tsaftace al'ummanmu daga wannan makirci da wannan shari da ake nufin ƙulla mana. Allah ya kare mu, ya kare addininmu, ya kare al'ummarmu baki ɗaya. Wassalamu alaikum.